هبت نفحات أنسية، فشدى البلبل ألف تحية، وبدا البدر الليلة شوقا.
Ƙarshen fasalin da za mu tsaya a cikin wannan karatu. ‘Yan uwa, idan ba ku manta ba, akwai wani karatu da muka yi a nan da kuma masallacin Malam Shu'aibu akan abin da ya shafi wasu bayin Allah mata da ake nuno su a bidiyo haka. Wani shugaban ƙungiyar CAN na ba su naira kamar 50,000 50,000 da muka faɗa ko? Wannan bidiyon namu ya ta yawo, muka yi ta faman bayani cewa ya kamata a ce, bai kamata a ce musulmai sun kwanta sun yi bacci ba, gashi ne yanzu CAN suna amfani da kuɗaɗe don su sa 'yan uwanmu su yi ridda. Wannan bidiyon an ta sa shi a intanet, an sa shi a YouTube, muka ta bayanai da sauransu. Alhamdulillah, akwai wani bawan Allah, ba zan faɗi sunan shi ba saboda kasancewan halin da ake ciki na rayuwa, ka san mutane suna da sharri sosai. Bawan Allah ne yana da kirki sosai. Ni ban taɓa ganin shi ido da ido ba, amma iya taimako do akwai sanda ya turo mu naira 20,000 saboda harkan da'awan nan. Allah, ban taɓa ganin shi ido da ido ba. Ta hannun Malam Kabiru ya kira shi ya ce saboda yana yawan ganin wa'azukan mu a cikin YouTube da ina ne da waye waye. To ya ga wannan wa'azin namu kuma da muke magana, sai aka yanko bidiyon da suna amsa, gashi mutane 'yan mata. Sai ke
Zainab Umar. Maryam Mohammed. Rahima Adamu. Aishatu Musa. Zainab Musa. Fadi Ali. Aishatu Dabi. Aishatu Dabi.
Just, we'll do the document.
Aishatu Dabi. Aishatu Musa.
Ni ba Boko Haram ba fa.
She can't see well.
Bari ba ta wurin ma. Shikenan.
Maryam Garba. Juda Ketumu.
Na ga
Hajiya Amina Jibrilla. Kura Usman. To gashi. Kura Usman.
Gashi yana, gashi.
Hawa Hamman Adama. Yawa, kina da kashi. Hawa Hamman Adama, ko? Hawa Hamadu. A'i Afagu. Maryam Adamu. Binta Amina. Binta Amina.
Muke magana, sai aka yanko bidiyon da suna amsa, gashi mutane 'yan mata. Sai ke cewa, malam, in zai yiwu, ina ne za a sami inda wa'innan mutanen suke? A Adamawa suke. Yace mu bincika a samo su, a je wajen, a je a ji menene buƙatar su, menene matsalar su. Wanda tunda abin ya faru babu wata ƙungiya ta musulmi da za gane cewa ana cikin matsala, wanda ta yi interview da matan akan cewa garin ya suka je har wajen CAN tana ba su naira 5,000 kuma ana nema su sa su yi ridda. Ba abin mamaki ba ne su iya yin ridda akan haka. Yace idan Allah a bincika, shi yasa nake faɗi a cikin wannan karatun da Allah duk wanda ya ga wannan karatu ya yaɗa shi, su mu gano inda wa'annan matan suke. Ina fata an gane, mu gano inda suke. Shi da ya magana ya ce ko nawa ne zai iya taimaka musu, me suke buƙata, menene matsalar su. Ya ce yana da kyau a yaɗa wa'annan maganganun domin a gano su, mu je mu yi interview da su, mu ji menene damuwarsu. Ina fata an gane. To ya faɗa haka kuma na ce to in Allah ya dan mun zo karatu, cikin karatu za mu faɗa kuma labarin ya isa duk inda ya kamata. Ina fata an gane wannan abin da kyau. To saboda haka duk wanda ya san da wannan labarin, za mu saki namba ta yadda zai sanar da mu, ko ta hanyar ƙungiyar Izala, ƙungiyoyin na addini da suke wajajen nan, mu je mu binciki wajajen, mu san irin damuwar da suke ciki, har da ya sa Kungiyan kanta tsako wayannan kuɗaɗe da ba su su ansa a sa su rabu da addinin su. Ina fata an gano na abin da kyau. Ina ga wannan kawai shine saƙon.